Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana waɗansu application guda biyu masu matuƙar amfani wanda ya kamata a ce duk wanda ya sashi a cikin wayarsa kada ya ƙoƙarin cire sa saboda amfanin su. A application ne za ka shi guda ɗaya, amma amfaninsa suna da matuƙar yawan gaske. A application na farko shi, da zarar ka ɗauko application ɗin ka saita shi a cikin wayarka, to dukkanin wani typing da aka yi a cikin wayarka, shi wannan application ɗin yana save wani rubutu da aka yi zuwa wannan application ɗin. Bayan kuma amfanin application ɗin na farko shi, zaga wani lokacin akwai wani dattijo haka irin bashi da lafiya, kuma ana tunanin zai iya wucewa, misali zai iya rasuwa kwana ɗaya ko kuma nan da wani lokaci, sannan kuma ba san waɗansu sirrika nashi ba. Kuma wani lokacin zaga Allah yana jarabtar bawansa baya yin magana ko da bashi da lafiya. Amfanin wannan application ɗin, za a iya bashi wayarsa sannan a sa wannan application a cikin wayar tasa. Bayan an bashi application a cikin wayar tasa, za ana cewa misali in abin da ya danganci banki ne ya sa password, idan abin da ya danganci wani abu ne da aka yabo. Normal ko da ce ba ku haddace ba, shi wannan application ɗin zai na yin saving ɗin dukkan wani rubutu da aka yi. Nan kun tashi idan kun shiga cikin application ɗin, za ga ya faɗa ma a me aka rubutun nan, sannan kuma ga password ɗin, sannan kuma lokacin da aka yi wannan rubutu. Bayan nan kuma wannan application ɗin zai baka dama ne ko da ce misali wani yana ƙoƙarin an san ma waya misali bayan ya ara, to kuma za ga kana tunanin zai iya shiga ya ma chatting ko kuma wani abu. To kaga idan kai amfani da wannan application ɗin ka bashi waya, zaka na ganin dukkan wani rubutu da yayi, ko da ce ya delete na wannan rubutun, wannan application ɗin zai ajiye ma wannan dukkan wani rubutu da aka yi. Ko a ina ne aka je aka shiga aka yi rubutu, ko a WhatsApp ne, ko a Facebook ne, ko kuma a browser, ko kuma wani website haka, duk wani rubutu da aka yi, shi wannan application ɗin yana saving. In dai wannan keypad ɗin ya fito kuma kai rubutu a ciki, wannan application ɗin zai ma saving. To akwai abubuwa muhimmai da yawa wanda application na da matuƙar amfani. Application na biyu shine, sau dama za ga akwai website ko wani application wanda ka ɗauko shi ka sa shi a cikin wayarka. Wani lokacin ma za ga Google suna ma wannan akan ka cire wannan application. To amma saboda application yana da amfani a wajen ka kai, za ga baka ƙoƙarin cire application ɗin ba saboda kana amfani da shi. Kuma akwai waɗansu abubuwa da yake faruwa. So dama za ga wani website ɗin ko application ɗin yana access ɗin kyamarar wayarka na gaba ne ko ta baya, kuma kai baka sani ba. Zai iya ɗaukar hotonka, zai iya ɗaukar bidiyon ka, kuma wani abu da ya danganci irin wannan. To amfani wannan application ɗin, bayan ka saita shi a cikin wayarka kana kunna, to dukkan wani application da ka shiga kuma dukkan wani website da ka shiga, in dai ana amfani da kyamarar gaban, in dai ana amfani da kyamarar wayarka, wannan application ɗin zai ma alama akan cewa ana amfani da kyamarar wayarka. A ce wani irin bibiyar ka ake yi ko da baka sani ma ba. To wannan alama tana fitowa, za ga alamar ko kuma ya kasan da alama akan cewa ana bibiyar. Hakikanin gaskiya waɗannan application ɗin suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun ajiye su a cikin wayar mu. Saboda haka ku bi bidiyon tun daga farko haka. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, nan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko zan ajiye muku link na application nan wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application nan. Bayan ku gani link ɗin, sai ku taɓa ku download na application nan. Dukkan link ɗin guda biyu zan haɗe muku in ajiye muku link guda ɗaya wanda ku shiga ku sauke duka application a wayoyinku. Bayan ka download na application ɗin, kamar da kuke gani, waɗannan application ɗin su ne duka wani abu da na bayyano yanzu ko in ce a farkon bidiyon ke da amfani da shi. Wannan na farko wanda za gan shi icon ɗin Safari wanda nake yawo da shi akan screen, shine zai baka dama dukkan wani typing da aka akan wayar ka ko kuma akan wani a cikin wata waya da aka sa wannan application ɗin, wannan application ɗin zai na yin saving ɗin wannan typing ɗin. Ko menene aka rubuta, in dai wannan keypad ɗin ya fito wanda ake rubutu, in dai an rubuta wannan abu, shi wannan application ɗin zai saving dukkan wani rubutu da aka yi wannan keypad ɗin. Wanda kan kana so ka saita shi ne na faɗa muku, idan mutum ba shi lafiya ko ya sa application a cikin wayarsa, idan kuma kai ne kake so ka amfani shi, ka sa a cikin application a cikin wayarka. Bayan kawai sai ka buɗe application ɗin domin ka saita application ɗin, sannan kuma a ƙarshe nuna muku yadda application yake. Bayan sai ka taɓa alama na ƙasa, za ga next, sai ka taɓa. Bayan nan za ka ga next, sai ka taɓa. Bayan kamar yadda kuke gani, za ga accessibility setting ɗin nan, shi ma nan sai ka taɓa, tsakiya kenan, za ga wani rubutu, sai ka taɓa shi. Bayan nan sai ka nemo application ɗin, ka je can ƙasa. In ka je can ƙasa, za ga application ɗin ya fara da T, kawai sai ka taɓa shi haka. Bayan nan sai ka kunna gurin nan, ka kunna zai noma nan. Bayan nan sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, sai ka koma cikin application. Bayan ka taɓa cikin application ɗin, za ga done, sai ka taɓa done ɗin nan. Bayan nan kamar da kuke gani, shikenan, ka riga ka buɗe application ɗin. Dukkan wani application da ka shiga ko dukkan wani rubutu da aka cikin wayarka, wannan application ne zai rinka saving. Sannan kuma kana so ka saita iya wani application kake so ka gano wannan rubutun da ake, kuma wannan application ɗin yana ajiye ma wannan rubutun da kai, shine a can ƙarshe a nan sama za ga waɗansu rubutu guda uku, za ga manage app ɗin nan, to sai ka taɓa shi haka. Bayan nan za ga dukkan wani application, wannan application ɗin ya kunna masu. In baka so ya ɗauki wani rubutu da kake so ka yi A wani a WhatsApp ne ko a Facebook, sai ka nemo sai ka kashe. Amma barin shi gaba ɗaya yana da amfani saboda za a iya shiga wani wajen baka sani ba. Na anan kuma shine na farko na zaka text typing nan, shine zaka na ganin duk wannan rubutu. Bayan anan zai nuna ma "No text typing even to show" ɗin nan, ma'ana baka buɗe wani rubutu baka wani rubutu ba. To abin da aka yi, dukkan inda aka shiga cikin wayarka, ko da chatting ne a WhatsApp, misali zan shiga in chatting a WhatsApp, ko da chatting ne a WhatsApp, misali zan ce "Hello". In dai ka yi rubutu da wannan keypad ɗin, ko website kai searching ko kuma wani application kai searching a Play Store, shi wannan keypad ɗin ko wancan application na saving. Hi, kamar da kuke gani gashi nan anan ya fito, ya yi rubutu, ya faɗi ranar da na yi rubutun da kuma lokacin da na da kuma a WhatsApp ne da kuma rubutu nawa. Wannan application na da matuƙar amfani, ko da ce na shiga cikin abin da ya danganci banki na, shi ma na rubutun, shi ma na application zai save. Idan na shiga cikin wani website, shi ma na application zai save. Duk inda na je na yi rubutu, wannan application zai save. To kaga yana da amfani, za a iya ba wannan mutumin bayan an bashi shi ma nan da an ce buɗe wannan bankin ko kuma ya buɗe kaza, na application din zai baka dama ka gano wannan rubutun da. To application na biyu shine zai baka dama ka gano idan application yana bibiyar ka kuma ana bibiyar ka da kyamarar gaba ko ta baya in an buɗe kyamarar wayar ka, saboda wani lokacin za ga ana amfani da kyamara background, za a buɗe kyamarar wayar ka amma kuma ba ta nuna ba. To bayan ka ɗauko application ɗin kawai sai ka taba, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, kawai anan gefe za ga access dot ɗin nan, sai ka kunna gaban sa, za ga wata alama kunna, kawai sai ka taba ka kunna. Bayan ka kunna, sai ka nemo application ɗin kamar da kuke gani gashi nan, sai ka taba shi ma nan, sai ka taba access dot ɗin nan, sai kunna gurin nan. Bayan ka kunna, sai ka taba OK haka. Bayan ka taba OK, za ga nuno maka. Bayan na ƙasa za ga "I understand" ɗin nan, sai ka taba shi nan, sai ka koma cikin application ɗin. Na koma cikin application ɗin, kai ko da ka fita cikin application ɗin, shikenan wannan application ka riga ka kunna shi. Inda wani application ko website yake amfani da kyamarar gaban ka ko kyamarar baya, to shi wannan application zai nuna ma alama akan cewa ana amfani da kyamarar ka. Misali zan muku misali yanzu, misali da zarar ka buɗe kyamara haka, kana buɗe kyamara za ga wata alama ta nuno a nan sama, a nan za ga wata alama ta nuno. Yanzu misali ko da a ce wannan application yana amfani da wannan kyamara taka, za ga wannan alama daidai wurin da gani, za ga wannan alamar ta fito saboda ana amfani da kyamara. Kan wani application, dukkan wani website ko kuma san ana bibiyar taka ba, inda ana amfani da kyamara wayar ka, ga wannan alamar ta fito. Wannan application yana da matuƙar amfani, zai baka dama misali ko da ce ka shiga cikin website din ka ga wannan abin, to zaka iya fita. Wannan kuma idan misali ka gani da zarar ka ga wannan application nan, zaka iya fita daga cikin website din ko kuma zaka iya bincike akan cewa wannan application ne yake ɗaukar kyamara ga kuma bidiyon wayarka. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani, ko in ce waɗannan application guda biyu suna da matuƙar amfani, ajiye su a cikin wayar mu saboda wani lokaci yana da haka waɗannan application suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun yi download ɗin su sannan kuma yi amfani mun ajiye su a cikin wayar mu. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.